Hakika dai idan kana da rai, abubuwa mabambanta sun dinga faruwa da ɗan adam kenan, a wani ɓangaren abin alkhairi, a wani ɓangaren kuma abin al'ajabi, kamar yadda a safiyar asbahin Talatin nan da ta gabata ɗaya daga cikin aminin kafar sadarwa na DITV Alheri Radio mai suna Ubale mai na'ura a Abakwa ya haɗu da wani ibtila'i na gobara wanda ɗakuna sama da bakwai suka ƙone a gidansa. Kaico. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya unguwar Abakwa, ga yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda ke zama a wannan gidan.
Idris Aliyu. To, Allah ne kawo, baya da zami. Kamar yadda ya faru shekarun baya da suka wuce can gidan yayanmu, an samu ibtila irin wannan gobara har mun rasa rayuka guda uku. To da aka gaya min wannan abun, na yi tsammanin kila irin shi ne, hankali na tashi sosai da sosai. Na yi ƙoƙari na zo sai na tara, alhamdulillahi Allah ya kawo mu da sauƙi. An dai asarar dukiya, amma rayuwa alhamdulillah Allah ya tsare, Allah ya taimaka, ba wanda ya ji ciwo, sai godiya ga Ubangiji.
Sunana Hassan Aliyu. Mu dai an buga mana ƙofa, an ce mana wuta, wuta, wuta. Muna buɗe ƙofa, na buɗe sai hayaƙi ya ƙara koma da ni ciki dole.
Kimanin ƙarfe nawa ne?
Wajajen asuba ne, wajajen asuba, wajajen ƙarfe 5.
Wuraren ƙarfe 5 na asuba ne?
Eh.
Daga lokacin da ka ji wutan, wani gudun ƙoƙari kuka yi na kiran ita hukumar da ke kashe gobara, kun kira su?
A ni dai ban sani ba, ni dai dan an shiga tashin hankali, mutum ya rasa hatta wayoyi na ma sai daga baya na zo na ɗauka.
Sai daga baya an samu rasa rai a wannan abu?
Ba a samu rasa rai ba, sai dai an yi ɓarnar dukiya matuƙa da gaske, don kusan ɗaki bakwai ne suka ƙone ko fiye da bakwai.
Kuma komai ya ƙone?
Komai ya ƙone gaba ɗaya.
Za ka iya kiyasta abubuwan da aka rasa?
Gaskiya an rasa kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Muna roƙon da duk mai hannu da shuni da duk wanda yake da dama da zai taimaka ya taimaka fi sabilillah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni aki. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa nan yana taimakon ɗan uwan shi. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Muna buƙatar taimako matuƙa da gaske.
Rukayya Aliyu. Ke musabbabin dai da ake nuna gobara wuta ne, wutan NEPA. Shine suna kawo ta, dama sun daɗe suna wannan wasa da wutan, su zuƙe ta ta kawo, sai kuma su haka suka yi ta yi, sai suka ɗauke gaba ɗaya. Can wasu ƙara dawo da ita, suka ci gaba da yin wannan abin. To ana kawo shi ne sai ta fasa wayan wutan, tana fashewa, ashe duk ta ba mu sauran. Suna ɗaki suna ƙoƙarin kashe wannan waya da ta kama, ashe kuma duka ɗakin ya riga duk sauran ɗakunan sun kama. Eh, ko da aka fitowa ko ga duka gida ashe ya mamaye da wuta.
Misalin ɗaki nawa ne?
Misalin ɗakuna bakwai ne.
Ɗakuna bakwai. Gida nawa suka ƙone?
Ai duka bakwai ɗin sun ƙone. Gida misalin ɗaki 11 ne a gidan, amma ɗakuna bakwai ne suka ƙone.
Sun ƙone?
Eh, gaskiya duk sun yi ƙurmus duka.
An samu rasa rai a cikin?
Eh, alhamdulillah, godiyar da muka yi ma Allah kenan mu samu rasa rai ba. Eh, insha Allah.
To amma za a iya kiyasta abubuwan da aka rasa?
Gaskiya ba za a kiyasta abubuwan da aka rasa ba a wannan ɗakuna, tsakani da Allah.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin Ubala mai na'ura musamman game da wannan ibtila'i da ya faru da su.
To alhamdulillahi, kamar yadda na saba dama nakan sa wayata kamar ƙarfe 5:30 takan tashe ni da asuba. To tana tashi na ce wannan na tashi zan ɗauko buta kenan, sai na ji ƙani na ce wuta. Fito wannan da zan yi kawai sai na ga wuta ta kama wurin ƙofar gida. To da yanda na ga wutan ma na yi tsammani na sa bokiti ɗaya biyu haka za ta mutu. Na ɗebo ruwa na yi ƙoƙarin watsawa, sai na ga abun da ya wuce da nake tunani. To shine sai na tashi mutanen gida gaba ɗaya ce su fita. Allah kuma cikin ikonsa kowa ya fita. To haka dai an ta ƙoƙarin kashewa dai abun bai yi ba, kuta ta cinye ɗaki bakwai. Wallahi to kaji abin da ya faru.
To menene makasudin wannan gobara?
Eh, sakamakon wutar lantarki ne. Dan tun jiya dama akan ta ɗauke wutar nan a dawo da ita, a ɗauke a dawo da ita. Har muka gaji ma da irin kawo wutan da suke na kakkashe kayan wuta na har muka kwanta dai. To sun ɗauke wutan cikin dare, to dawon da ita da asuba kawai shine sai abin ya faru.
Kuma babu asarar rai da To duk da shekaru 1 zuwa 2 da suka wuce wani abu mai kama da haka ya faru da ku inda har kuka rasa rayuwa mutum uku.
A'a, ba wanda ya ƙone.
Ya abun ya ƙara zuwa maka bayan tunawa da wancan abu?
Wallahi ai wannan lokacin ma da na ce wuta ɗin yana fitowa da na ga wuta bakin ƙofar gida, wannan abin da ya faru shekara 2 da ya wuce kawai shi ƙara zuwa mu a zuciya. In ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma Allah cikin ikon shi wannan karan ba rai da aka rasa.
Amma za a iya kiyasta abin da aka rasa?
Gaskiya ba za a iya yi ba.
Sai dai abin da hali kawai.
Ɗakuna bakwai nan sun ƙone ƙurmus ne?
Sun ƙone ƙurmus gaskiya, kusan ba abin da aka cire a ɗakunan nan. Duk wani abu da aka ciro za ka kawai ya ƙone. Na'am.
Menene kiran ka ga su gwamnati, musamman hukuma na SEMA?
To ana kira gare su su kawo mana tallafi yadda abin da ya sauka domin rage mana daɗin da abubuwan da muka rasa, da musamman za a iya biyan mu gaba ɗaya ba, amma ko ɗan ya dai aka abun nan mutum zai ji daɗi cewa lallai an mai tallafi.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kara na gaba, sannan kuma ka mayar musu da wani sabon arzikin da suka rasa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.